Jirgin yaƙin Najeriya ya kashe yara bakwai a Jamhuriyar Nijar. Sarauniyar Ingila ta kamu da cutar corona. A ɓangaren wasanni, za ku ji cewar Ahmad Musa ya baiwa tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya kyautar naira miliyan 2. Yau muna 20 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda yake daidai da 21 ga watan Fabrairun shekarar 2022. Sunana Aisha Abubakar, ga labaran dalla-dalla. Harin jirgin yaƙin Najeriya ya kashe yara bakwai a Jamhuriyar Nijar. Jirgin yaƙin Najeriya ya yi lugudan wuta kan wasu ƙananan yara bisa kuskure a Jamhuriyar Nijar. Harin, wanda aka yi nufin kai wa 'yan bindiga, ya yi sanadiyar mutuwar yara bakwai tare da jikkata wasu biyar. Gwamnan yankin Maradi, Shu'aibu Abubakar, ne ya tabbatar da harin a ranar Lahadi 20 ga watan Fabrairu. Ya ce an samu kuskure a harin da jirgin yaƙin Najeriya ya kai yankinmu, wato Nacha, a ranar Juma'a. Waɗanda abin ya ritsa da su su ne ƙananan yara su 12, bakwai daga ciki sun mutu, sannan kuma biyar sun jikkata. A cewar gwamnan, iyayen yaran na halartar wani taro ne, sannan yaran kuma suna cikin wasa lokacin da harin ya ritsa da su. A ranar Asabar da ta gabata ne, wato 19 ga watan biyu, aka gudanar da wani gagarumin taro a ƙarƙashin wani shiri mai suna Lannan Sakum, wato wanda Jamilu Yakasai ke gabatarwa a gidan rediyon Dala FM. Wannan shiri yana wayar da kai ne ga 'yan Najeriya waɗanda aka haifa a ƙasashen Larabawa da kuma waɗanda suka je domin zama. A cewar mai gabatar da shirin, an shirya wannan taro ne da gudunmawar masu bibiyar shirin domin ganawa ta kai tsaye da sake kulla alaƙa a tsakaninsu da kuma taimakan kansu. Gidan talabijin na Arab Hausa ya sami jin ta bakin mahalarta wannan taro, ga yanda tattaunawar ta kasance tare da wakiliyarmu Amina Abubakar.
Wannan taro dai, alhamdulillah, taro ne na game da wani program da aka yi shi na Lannan Sakum, wanda program kin nan muna daga cikin mutanen da muka tsaya muka assasa shi kuma muka kafa shi. Kuma wannan program iya magana ne akan ainihin mutane wanda aka haife su a ƙasar Saudiya da kuma wayansu ƙasashe daban, wanda muke ganin program ne wanda alhamdulillah ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wannan tashoshi masu albarka sun yi ƙoƙari akan ainihin haifaffun ƙasar Saudiya da kuma mutanen da suke ainihin zaune a nan a cikin garin Kano da kuma kewaye shi.
Abin da za mu faɗa a cikin wannan taro shine, shi dai da wannan taro mun shirya shi ne saboda 'yan uwanmu mazauna Saudiya waɗanda suke zuwa nan ƙasar, wani ya sauka a airport ba tare da ya san inda zai je ba. Sai muka shirya wannan taro akan cewar ko da yau mutum sauka a airport ɗin nan aka yi mai jagora, misali ni Hajiya Hauwa, a kashi gidana ya kwana biyu ya samu kwanciyar hankali, na fahimtar da shi kamun a samu inda zai je. Wata za ta zo babu sai a bayar jikinta, ba ta da koriyal a jikinta, aka ba ta abu ta samu nutsuwa, aka nuna mata yadda abu ya kamata. Kan nan muka haɗa ta da yan ƙungiyar na namu musamman jami'a, aka nuno mata shin wani gari ma za ta je ne, ina ne ma ainihin garin su ko kuma wajen wa ta zo a matsayinta na ya mace, an taimaka mata. Mu a namu tunanin kuma ko da namiji ne izo garin nan, shi ma ya zo aka karɓe shi hannu bibi, aka nuna masa inda abin da yake Najeriya na kamar da ake faɗanta jabin mecece wacece wuta ce, duk ba haka ba ne, ya kwantar da hankalinsa. To yana ɗaya daga cikin dalilin da isa aka hassasa wannan lamari.
Lannan Sakum ma'ana shiri ne ba wai na mutanen waje ba kawai, har mu kan mu koma kan saiti, har ni kaina, kowa mu ƙoƙarin me za mu iya yi wa al'ummar mu, domin duk lokacin da ka zama cewa ka taimaka wani, to shine kake mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wai khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane shine wanda mutane suka amfani da shi. To da me zaka taimaka musu? Kayan aiki ne, a baka da ma kuɗin, zaka iya cewa da wani taimakawa wani da arziki ne. To ya kamata a ce mun yi wannan. Idan mun yi wannan, za mu cimma burin Allah da a rayuwar mu.
Masu kallon mu, duka-duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri wanda aka gudanar a yau na Lannan Sako.
An gaishe ki, Amina.
Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kan kafafenmu na sada zumunta wato www.arabhausatv.com. Jama'a a dakaci mu.
تحية طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Barkanmu da dawowa ga labaran wasanni tare da Abu Hisham.
Za mu fara labarin wasannin ne daga tawagar 'yan wasan Najeriya, inda Ahmad Musa ya aika wa tsohon ɗan wasan Najeriya Kingsley Obika kyautar naira miliyan 2 domin ya rage raɗaɗin rayuwa da yake fuskanta. Kingsley Obeka fitaccen ɗan ƙwallo ne a lokacin da tawagar Najeriya ta yi tashe wajen yin nasara a wasannin ƙwallon ƙafa a nahiyar Afirka. Kuma da shi aka yi nasarar gasan ƙwallon ƙafa ta wasannin Olympic da ya gudana a birnin Atlanta a shekara ta 1996. Kingsley ya ce ya talauce ga kuma iyali, wanda ƙarshe ya ja shi ya koma yin direban motar haya. Bayan ya bayyana matsalarsa ne a yanar gizo, sai kaftin ɗin tawagar ƙungiyar wasan Najeriya wato Super Eagles Ahmad Musa ya aika masa da naira miliyan 2 kyauta domin ya rage zafi. Obeka ya tabbatar da samun saƙon karta kwana da ke ɗauke da albashin naira miliyan 2 a asusun nasa na banki wanda Ahmad Musa ya aika masa. A baya-bayan nan ne Ahmad Musa ya tallafa wani masallaci da dala 1,500 domin a ƙarasa gininsa a yayin da tawagar Super Eagles ta halarci gasar cin kofin nahiyar Afirka ta AFCON da ta gudana a Kamaru. A ƙasar Ingila kuwa, ɗan wasan tsakiya na Manchester United Harry Maguire ya musanta jita-jitan da ke akwai tsakaninsa da Cristiano Ronaldo kan wane zai jagoranci tawagar a filin wasa a matsayin kaftin. Wasu bayanai na cewa Ronaldo, wanda ya koma tsohuwar ƙungiyar tasa a wannan kaka, yanzu haka yana harin mukami na kaftin na musamman, la'akari da cewa ƙoƙarin Maguire ya gaza yadda ya saba bayarwa a watannin baya. Duk da ana jingina haka ne ga kocin Manchester United wato Ralf Rangnick, wanda ya ba wa Ronaldo damar kula da 'yan wasanni a tsakiyar fili. A ɓangare guda kuwa, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Manchester United Marcus Rashford ya musanta cewa akwai rashin fahimta tsakaninsa da 'yan wasan biyu wanda ke kai su ga fada a ɗakin sauya kaya, kamar yadda wata majiya ta tabbatar. Yanzu haka Manchester United na son ta kammala firimiyar baya a sahun 'yan hudun farko na saman teburi, kuma nasarar ta kan Brighton a ranar Talatar da ya gabata ya bata damar kaiwa wannan mataki. Sai dai akwai sauran rina a kaba, la'akari da cewa tazarar da ke tsakaninta da West Ham babu yawa, wanda ke nuna tana da matuƙar jan aiki a gabanta. Labarin wasanni daga Arab Hausa TV tare da Abu Hisham.
Madalla.
Karfe 4 da minti 10 agogon Saudiya, wanda yake ƙarfe 1 da minti 10 agogon GMT da Ghana. Gwajin makamai masu linzami da dakarun Rasha suka gudanar a safiyar yau Asabar ya sake tayar da hankalin ƙasashen yammaci, inda Amurka ke ganin Moscow na nuni ne da yiwuwar mamaye Ukraine nan da 'yan kwanaki masu zuwa, ko da yake ta gargaɗe ta kan haɗarin da ke tare da yin hakan. Gidan talabijin ɗin Rasha sun haska wani bidiyo da ke nuna shugaba Vladimir Putin tare da takwarorinsa na Belarus Alexander Lukashenko a fadar Kremlin suna kallon yadda kwamandojin sojin ke gudanar da makamanta a bidiyo. A cewar shugaba Joe Biden, Rasha na gab da mamayar Ukraine a wani yanayi da zai baiwa duniya mamaki. Yayin da Kamala Harris ke cewa ƙasar za ta girbi abin da ta shuka matuƙar ta tabbatar da yunƙurin yi wa Ukraine mamaya, yayin da EU ke gargaɗin Putin kan fuskantar matsanancin takunkumi. Shugaba Putin dai ya sake musanta shirin mamayar makociyar tasa, wadda ta fusata shi kan yunkurin na zaman memba a NATO da kuma ƙoƙarin sake kusanci da ƙungiyar EU waɗanda ke matsayin abokan gaban Rasha. A ɓangare guda, Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya buƙaci haɗin kan ƙasashen yammaci don tunkarar barazanar Rasha kan Ukraine, yana mai cewa matuƙar Moscow ta yi samun damar kaiwa Kyiv mamaya, hakan zai zamo firgici ba ga gabashin Turai da Asiya ba, har da duniya baki ɗaya. A cewar Boris Johnson yayin jawabinsa a taro kan tsaro na birnin Munich, matakan da Rasha ke ɗauka zai janyo mata takunkumi da za su hana ta damar hada-hada a manyan kasuwannin hannayen jari na London. Sarauniya Elizabeth ta Ingila ta kamu da cutar corona, kamar yadda fadar Buckingham ta sanar. Fadar ta bayyana cewar sarauniyar na tattare da alamun sanyi, amma ana sa ran za ta ci gaba da gudanar da ayyukanta sama-sama ta windo a mako mai zuwa. Za a ci gaba da duba lafiyarta kuma za a bi duka hanyoyin da suka dace, kamar yadda fadar ta bayyana a wata sanarwa da ta fitar. Sarauniya Elizabeth mai shekaru 95 ta haɗu da babban ɗanta kuma magajinta, wato Yarima Charles, wanda shi ma ya kamu da corona a makon da ya gabata. Sanarwar na zuwa ne a mako guda bayan da sarauniyar ta kafa tarihinta na zama wadda ta fi daɗewa a kan karagar mulki ta tarihin masarautar Ingila, bayan da ta cika shekara 70 a kan mulki a ranar 6 ga watan Fabrairu. Nicola Witchell ya bayyana cewar babu shakka sarauniya an yi mata rigakafin corona zagaye na farko da na biyu. Ya bayyana cewar tana bin rayuwarta a hankali a 'yan kwanakin nan tun da ta kwana a asibiti a Oktobar bara yayin da ta je duba lafiyarta. Sai abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau a 21 ga watan Fabrairun shekarar 2022.
Rana mai kama da ta yau a 21 ga watan Fabrairun shekarar 2022. A shekara ta 1921 aka yi juyin mulki a Iran ƙarƙashin shugabancin Rida Pahlavi. Sai a shekara ta 1922 ne Birtaniya ta janye kariyar da take baiwa ƙasar Masar a shekara ta 1914. A shekara ta 1952 ne ɗaliban ƙasar Bangladesh suka mutu wajen ƙoƙarinsu na tabbatar da zaman yaren Bangladesh a matsayin yaren gwamnati ba na Urdu ba. A yanzu ana kiran wannan ranar Bangladesh da ranar Idin Shaidan Yare. A shekara ta 1972 shugaban ƙasar Amurka Richard Nicholas ya ziyarci Sin, wato China. Sai waɗanda aka haifa a makamanciyar wannan rana. A shekara ta 1922 ne aka haifi Alhaji Muhammad Sa'id, fitaccen ɗan siyasar ƙasar Palestine. Sai kuma a shekara ta 1979 ne aka haifi Jennifer Lopez, jarumar fina-finan Amurka. Sai waɗanda suka mutu a makamanciyar wannan rana. Malcolm X, mai magana da yawun ƙungiyar Musulmi, ya rasu a shekara ta 1965. Sai a shekara ta 1985 ne Muhammad Shukuk, jarumi a masana'antar fina-finai ta ƙasar Masar, shi ma ya rasu. A shekara ta 2000 kuma Walidul A'zami, mawaƙi kuma masanin tarihi kuma mai zane ɗan ƙasar Iraki, shi ma ya rasu. Muna nan dai a makamanciyar wannan rana. Sai bukukuwan da aka yi. A bukukuwan da aka yi, an yi ranar yaren uwa ta duniya. Jama'a, ga maimaicin kanin labaran da kuka saurara. Kun ji cewar jirgin yaƙin Najeriya ya kashe yara bakwai a Jamhuriyar Nijar. Sannan kun ji sarauniyar Ingila Elizabeth ta kamu da cutar corona. A ɓangaren wasanni kuma kun ji cewar Ahmad Musa ya baiwa tsohon ɗan ƙwallon Najeriya nan kyautar naira miliyan 2. Sai zancen mota hikima kuma, inda Larabawa suka ce alzannu zambun walau kana haqqun. Mu kuma muka ce zato zunubi ko da zai kasance gaskiya. Masu kallon mu, a duka-duka a nan muke muku sallama. Bisalam, a sha kallo lafiya.